Duk wanda ya ga wannan mutumin, yanzu wannan bayanin mun yi shi, za mu saka hotonsa da jawabinsa a shafinmu saboda a gani. Duk wanda ya gan shi, wanted ne, ya kama shi a kai shi ga hukuma mafi kusanci, kuma a kira mu a waya. Ne a Najeriya, duk wanda ya gan shi, neman sa ruwa a jallo wannan mutumin. Ba mu ce a dake shi ba, ba mu ce a taba shi ba, kawai a kama shi a danka shi ga hukuma, kuma a kira mu. Neman sa ake ruwa a jallo wannan mutumin, saboda ɗan yaudara ne, madamfari ne. Dan mu haska shi, mu nuna shi, duniya ta gan shi, duk inda zai je ci ya musulunta din a gane ƙarya yake, sannan sai mun hukunta shi da ikon Allah. Kun fahimci wannan? A neme shi kenan ko? Yawwa, wannan kenan. Abu na biyu ga hukuma, akwai bayanan da ya yi, mu ba mu ƙaryata ba, tunda duk inda ya je yawanci yana bayanin. Na farko ya ce shi Kirista ne, ya ce daga Jerusalem yake, kuma ya ce an ɗauki nauyinsa an kai shi karatu Egypt, har an kai shi wata jami'a. Wannan zai iya yiwa haka ne, wani ba haka ba ne, amma gaskiya ne ana ɗiban mutane ana kai su Egypt suna karatu kuma da sunan Kiristanci. Wannan ana yi, duk mun san da wannan, a rubuce akwai shi. Su koyi Larabci, su iya karatun Qur'ani, su iya huɗuba, su iya komai don su yaudari musulmi. Mission kenan banda musulmi, duk ana yi. Tunda akwai mai irin wannan da ya je yayi karatun, ya zo aka sa shi shiga ƙauyukan musulmi, zai ja muku Qur'anin sai ƙaryata muku shi. Ku duba fa, raunin mu ya kai har ai mana haka fa. Ya haddace Qur'anin, yayi kaza. Ina dalilai daga nan har ƙarfe 10 dare sai in ta gaya muku akan wannan. Da ya je wani ƙauye cikin ƙauyukan mun nan, wallahi da ya je ya gama wa'azi, ka san da aka zo za a yi sallah, jauran garin sai ya ce bismillah. Shi ya tura ya musu limanci, da kansa ya fito yake bayani, ya ce shi ba Kirista ne amma shi ya limanci, ya iya karatun Qur'ani, ya iya komai, amma ya ce yana cike yana zagin Allah a cikin sallar. Kenan akwai waɗanda za su zo su ja aya, su ja hadisi, su ma ja maka Larabci. Akwai ma masu yin wa'azi da Bible da Qur'ani ai a cikin su. Kenan ba mamaki dan ya ce an tura shi wata ƙasar Larabawa, ya je ya yi wani course. Wannan ba mamaki, wannan mu bai dame mu ba. Su suka ga za su iya yi, ya rage ga musulmi ku farka, ku taimaki musulmin na kuma ku tura su je su yi karatun. Ba ku tura su, gashi ana tura Kirista suna zuwa, kuma suna zuwa gurin Larabawa Kiristoci suna koya musu bata addini. Abu na biyu, abin da nake so hukuma ta sa ido a kai, lauyoyinmu kuma ku sa ido a kai, kuma lalle sai an ɗauki mataki a kai. Cewar da ya yi an ba shi kwangilar ɗaukan almajirai 800, sannan ya kama 60 ya kai su Jos. Ni yanzu ba hukumar bincike ba ne, kuma ni ba gwamnati ba ne, amma ni musulmi ne, kuma ina da 'yan uwa jami'an tsaro musulmi, muna da lauyoyi musulmi, muna da sojoji musulmi, muna da 'yan sanda musulmi, muna da DSS musulmi, muna da kaza. To ga information, ga labari ya zo kyauta, labarin da sai an sa kuɗi a same shi. Ga wani ya fito ya faɗa a fili, ga hotonsa, an san shi da ID card ɗinsa da ko ina yake. Ya ce ƙungiyar Kirista ta sa shi, ƙungiyar CAN ta sa shi kwangila ya je ya kama musulmi guda 800, kuma ya ce ya kama shida, 60. Idan labarin da ya faɗa gaskiya ne, in labarin da ya faɗa gaskiya ne, wajibi ne lauyoyinmu musulmi ku tafka ƙungiyar CAN a kotu. Ƙwarai kuwa, waye ba su wannan dama? Waye ba su wannan izini? Wannan zaman lafiya ne a zo a kama mana mutane, a je a ɓoye su a wani guri, a jirkita musu addini, kuma har a ba da kwangila? Amma na ce in bayanin ya tabbata, wa zai bincika? Jami'an tsaro, jami'an bincike su ne aikin su je su. Ni civilian ne, ni gama garin mutane ne, ni ba da damar yin bincike ni a karan kaina, sai dai private bincike da zan iya yi, kuma ina da nawa sirri ne, ba sai na faɗa ba. Don haka sojojinmu da 'yan sandanmu da immigration da custom ɗinmu da DSS ɗinmu, ku tashi ku yi wa Allah aiki. Ga abin da ake wa musulunci a ƙasar ku, cin kashin ya kai ga a fito a speaker a faɗa, kuma wallahi ba za mu bari ba, ba za mu yadda ba. Matukar ana yin wannan, dole sai an bi mana kadu, a ba da kwangila a kama yara musulmi, a kama su kamar yadda ya faɗa, a mai da su Kirista. Wannan is very vital information, very good information.
Da haka lallai jami'an tsaronmu, ku nemo shi, ku kamo shi. Jami'an bincike, ga aiki, ku je ku yi in za ku yi wa Allah aiki. Ba ni za ku yi wa ba, wata kungiya za ku yi ba, ku yi wa Allah aiki. Kuma duk wanda yake da dama a cikin ku ya zuba ido ya kyale bai yi ba, ga shi ga Allah. Allahumma fashhad, ya Allah, mu mun yi iya abin da za mu iya yi.